Na a fito wanda suka yi abin kirki su koma, wanda suka yi ba daidai ba a sutale su. Sa Sunusi Bature ko baya ƙaunar Allah sai ya fito ya yi takarar nan. Kuma ina so in gaya maka, domin idan har yana son Kano da gaske, idan har yana kishin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, idan har ya yadda zai sadaukar al'ummarsa, dole dole Sunusi Bature ya fito ya wannan takarar. Yanzu ka ga wannan, to wannan matsaya ce da ta faranta wa dukkanin al'ummar jihar Kano, musamman mutanen da suka yadda da ajandar Kano First, gabatar da Kano akan kowace irin buƙata, akan kowane irin matsayi. Sannan kuma jinkirin da mai girma gwamna yi, jinkiri ne wanda ya haifar da ɗa mai ido. Kawai jan hankalin da nake so ne musamman ga su 'yan uwanmu 'yan tsohuwar APC shine su karɓi wannan karamcin da mai girma gwamna ya musu. Damar zaɓar mataimakin gwamna dama ce ta gwamna ya zaɓi wanda yake so ya ga dama domin ya ƙarasa wannan tenuwar da shi kuma ya shiga zaɓe da shi. Domin mutanen Kano sun gamsu da Abba a matsayin gwamna, kuma sun gamsu da Abba a matsayin alkhairi, kuma sun yadda da abin da Abba yake musu. Kusan kana iya cewa ba abin da suke iya gani sai Abba, sai ayyukan Abba. Amma Abba ya ɗauki wannan damar ya bayan APC aka ɗauki sati da satittuka suna tattaunawa tsakaninsu har wannan matsayar ta fito akan Murtala Sule Garo. Zan so a ce su haɗa kansu, su fahimci junansu, kuma su karrama wannan abin da aka yi musu. Saɓanin da aka samu na buƙata na wasu da suke ganin da ba Murtalan suka so ba, su gane cewa mutum yana da nasa tsarin, yana da nasa fulanin ɗin, amma abin da Allah ya tsara ya zartar shine gaskiya. Su rungumi wannan, su haɗa kansu, su gane abin da yake gabanmu na tunkarar zaɓe ya fi abin da muka baro a baya. Wannan shine shawarar da nake da ita gare su. A to ai ina abin da zaka gane shine su yan ADC kusan sun samu kansu a tsaka mai wuya. Domin a dukkaninmu 'yan asalin 'yan Kwankwasiya da muke wannan tsarin, ba wani mutum da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake so yake ƙauna irin a su 'yan jam'iyyar ADC Kwankwasiya. Kusan kana iya cewa wannan zaɓin ya zama musu ƙadangaren bakin tulu. Domin ba wani mutum da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake so yake ƙauna a duk tsarin Kwankwasiya irin Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ya fifita shi, ya ɗaukaka shi, ya ba shi damar da bai ba kowa ba, wanda ya fito ya faɗa wa duniya nagarta da amana da inganci ne yasa ya ba shi wannan damar. Kuma mu mutanen Kano, bayan Abba ya zama gwamna, mun ga haka. A tsohuwar APC ɓangaren Ganduje, ba wani mutum da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake so yake ƙauna irin Murtala Sule Garo. Sai isa bai so ba Murtala ya rabu da shi ya bi Ganduje. Kuma har bayan kafa gwamnati da aka so a hau kan Murtala, shi ne ya zamto garkuwa wanda ya tare shi ya kare shi. Kuma har zuwa yau suna nan da zumuncinsu. Da haka kusan kana iya cewa su 'yan ADC Kwankwasiya gaba kura baya sayaki. An ɗauko mutanen da Kwankwaso ya fito ya fi ƙauna, wanda ko shi in zai fita zaɓe, ina gaya maka, ga Abba ga Murtala, ba wani mutum kuma da Kwankwaso zai iya dannawa ƙuri'a, sai dai ya faɗi wani abu daban a fili, kuma in ya shiga ɗakin ko gaban akwatu ya zaɓe su. Da haka mutanen ADC ba na tunanin da wannan zaɓen za su iya tsaye da 'yan takarkarin gwamna da mataimakin gwamna. Wataƙila ma Kano a wannan karan za ta yi ɗan takara ne guda ɗaya. Domin shi kansa Kwankwason in ya nazari ya koma gefe guda zai iya cewa to yanzu kuma ya haƙura, Murtala da Abba su ne a gaba, su zo su ci gaba da yin mulki domin shukar su ce kuma ta fito ta yi albarka, mutanen Kano su ci gaba da cin amfaninta.
Amma ba ka ganin kamar akwai sauran rona?
Khalid, akwai reni. Ka gane cewa kujerar gwamna, duk wani mutum da ka ga yau ya zama abin da ya zama a Kano da ake maganarsa, tun da kan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, kujerar gwamnati. Yau da ba kujerar gwamna sai da kaji ana maganar tsohon malamin makaranta ko tsohon makiyayi ko kuma tsohon fulamba. Amma kujerar gwamnan ce yau ta mai da su abin da suka zama kuma suka samu damar da suka samu. Don haka Injiniya Abba Kabiru Yusuf yau wannan damar ce a hannunsa, yau wannan kujerar ce a gabansa, yau yana da wannan wuƙa. Da haka shi yake da ikon faɗi abi, shi yake da ikon hukunci a karɓa, shi yake da ikon zartarwa a sallama. To reni ne har wani ya tsaya gefe guda yana ce da gwamna, in baka ɗauki wani ba za ka faɗi zaɓe, in baka tafi da wani ba ba za mu ci zaɓe ba, in ba mu ɗauki wani ba akwai matsala. A Khalid, tsayan gaya maka, a duk Kano tarihi ya tabbatar ba wani mutum da ake jingina da shi a samu nasarar zaɓe a dai wannan jamhuriyar irin Rabi'u Musa Kwankwaso. Muka rabu da shi. To.
Akwai mutum da zai zo yana baka tsoron cewa wai in ka rabu da shi ko in baka tafi tare da shi ba wai za ka samu matsala. A'a, Kanawa sun waye, mutanen Kano sun fahimci cewa dukkan wajjaki kawai menene wani aiki ka zo tare da shi. A yau fa Murtala maka karɓa muke munna, yau fa ga wanda suka karɓa suke munna. Talaka shi ne zai zauna wa kansa hukunci ya gane cewa ashe duk 'yan siyasan nan a kasuwa ɗaya muke yin To ai shine abin da nake so mun gaya maka, kai talaka yanzu kai ne mai zaɓe, kai ne kar ka yadda a mai da kai kamar ƙwallon bal.
Da garo.
In an buga ka can sai yau a zo a buga ka can, yau sai a ce maka wannan mutumin shine mutumin kirki, gobe sai a ce maka wannan shine mutumin banza. A'a, me mutum ya aikata? Yanzu Abban nan sanda aka gabatar mana shi, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gaya mana cewa dan nasarorin da ya samu a 11, Abba ne ya samu ta sanadiyyar damammakin da ya bashi, sai ya sa ya kawo mana shi. Ko yanzu bayan Abban ya zo mun ga aikin a zahiri, eh lalle mun yadda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso magana ɗaya yake, kuma abin da ya faɗa mana mun gani a zahiri. To ka zaɓa Abba kawai, domin shi ne wanda gaskiyar da ta bayyana maka. Amma idan yanzu ka zo ka ce a kai wani ra'ayi kake bi kawai, ya zamto abin da na ga wani marubuci yana faɗi, talakan Najeriya in ya zo ya ce maka baya son Coca Cola ya daina shanta, in ka zo ka juye Mirinda ka ɗauko Coca Cola ka zuba ka miƙa masa kwalbar, zai karɓa ya ringa tsalle yana cewa shi kenan yanzu ya haƙura da Coca Cola ya kuma Mirinda. Wato kenan kaga ba ma amfani da ƙwaƙwalwa da tunani gurin ɗaukan abin da ya kamata ko gurin yin hukuncin da ya dace. Da haka Abba shine wanda ya bayyana a zahiri, kuma talaka ya riga ya gamsu da shi, kuma zai ƙara cin zaɓensa. Da haka ba wani mutum da zai koma gefe guda saboda ya iya makirci ko saboda ya iya kulle-kulle ko saboda yana da wata bakan manufa ya ce zai ba mu tsoro. A'a, wannan ma damar da Injiniya Abba Kabir ya bayar, wallahi damar ce kawai shi ya ga dama ya bayar. Amma da Injiniya Abba Kabir su ya ga dama a cikin mu da muka taho a nan zai zaɓi mataimakin gwamna. A babu wanda ya sha zagi da cari irin Speaker Falgore. In ya ga dama ya ce Falgore ya ɗauka a mataimakin gwamna, me zai faru? Kai ba Falgore ba, in ya ga dama ya ce Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ɗauka a matsayin mataimakin gwamna, ina gaya maka sai Abba ya ci zaɓensa. Don mutanen Kano sun gamsu da Abba kuma sun kalle shi, shi suke kallo a matsayin wanda zai kawo musu mafita.
Amma ba ka ga ba cikin su.
Ba mu da matsala da Kabiru Alhassan. Kabiru Alhassan masoyin tsarin nan ne, muna tafiya tare da shi. Na yadda akwai fitanannu a shiyar, domin duk mutumin da zai zo yana gaya maka wani maganar wani shiyar Kano ta Kudu ta samu kaza ko shiyar Kano ta Arewa, wannan ba siyasa Kano ba ce. Ina ga mutanen da suke Kano ta Kudu suna da alaka da Jigawa da kusanci da Jigawa. A Jigawa ne zaka ji ana cewa Hadejia Emirate, zaka ji ana cewa Gumel Emirate. Wa irin wannan siyasa suke so su kawo mana Kano. Amma ina so in gaya maka mu ba mu da wannan a siyasar Kano, ba mu san kabilanci ba. Mutanen Kano kawai muna kallon Kano ne da kananci. Domin idan magana Kano ta Kudu kake, marigayi Abubakar Rimi da ya gwamnan farar hula na farko, daga ina ya fito? Daga Sumaila yake, ba dan Kano ta Kudu ba ne. In maganar Kano ta Kudu kake, Kabiru Gaya da mutanen Kano suka ƙara zaɓarsa ya tafi ya je mulki, daga ina ya fito? Ba da Kano ta Kudu yake ba. A Kano ta Tsakiya, cikin birnin Kano, ba mu taɓa yin gwamnan da ya shekara 4 akan mulki ba. Hatta marigayi Sabo Bakin Zuwo ɗanɗanawa ya tafi, sai wannan Injiniya Abba Kabiru su. To kawai wani zai kawo mana bambancin birni da ƙauye ko maganar wata shiya kawai saboda buƙatarsa. Kawai ba wani maganar Kano ta Kudu ko Kano ta Arewa, a'a, magana ce ta buƙatar ka kai a karan kanka. Domin kai da mutanen Kano ta Kudu suka baka dama, me ka iya tsinanawa, mai kai musu? A kuma mutanen da suka yi ta surute suna neman dama, kuma an ba su damammakin, kuma gashi nan muna gani me suka yi. A'a, ba mu da maganar faɗin cikin gida.
Ba
su wane ne haka? Ai wannan tunda na riga na ba su amsa, na gaya musu cewa sun san da wa suke, kuma alhamdulillah tun daga lokacin zaka kusan kalmar ta ja baya, sun daina yi. Amma maganar da yanzu mu muke ma shine magana ce ta automatic ticket a jam'iyyar APC. Shin akwai mutanen da ya kamata a bawa automatic ticket ko akwai mutanen da bai kamata a ƙara ba su ba? Yanzu ina gaya maka misali, yanzu kamar Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, Tijjani Abdulkadir Jubi ya yi shekara da shekaru a wannan majalisar. Idan maganar zaɓe ne domin kai ƙudiri, Tijjani baya ya kai ƙudiri. Idan magana kake dan aikin nagarta da za ka kawo mutanenka, Tijjani baya iya kawowa. Sai yasa Sunusi Bature ko baya ƙaunar Allah sai ya fito ya yi takarar nan. Kuma ina so in gaya maka, domin idan har yana son Kano da gaske, idan har yana kishin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, idan har ya yadda zai sadaukar al'ummarsa, dolen dole Sunusi Bature ya fito ya wannan takarar. Yanzu ka ga a wannan satin naji Imawan Fulani a Karabi, Warawa Local Government, gini ne na block. Tun sanda Bature ya zo, tun kafin a maliki a sami yancin kai, rabon wannan mutanen da su mori wani irin aiki na gwamnati. A da idan za ka je wannan garin ana tafiya ne a jaki da raƙumi. Yanzu ci gaban da aka samu, kawai ana tafiya ne a babura ana zuwa. Dan majalisar su Mustapha Bala, wanda muke gaya masa ya fito ya takara, Mustapha Bala, ka ji ni, ka fito kai takarar majalisar tarayya, ga gurbi ya samu. Domin Mustapha Bala mun ga abin da ya fara yi a Dawaki. Irin wannan abin da ka fara yi a Dawaki cikin gari shi muke so in ka samu dama ka zo kai mana shi a Warawa, ko muke so ka zo kai mana shi a Warawa birni da ƙauye. Irin wannan ayyukan, domin mutum ne nagartacce, jajirtacce, muna jiransa. Ka gane wannan lokaci ne na cewa mutanen da suka yi abin alheri, suka yi abin kirki, a gabatar da su. Yanzu mu a municipal, Injiniya Sagiru Ƙoƙi, ba mu taɓa yin ɗan majalisar da aka zaɓe shi kuma kwalliya ta biya kuɗin sabo irin shi ba. Kamar mutanen Kumbotso sun yi zaɓe kala-kala, amma abin da Idris ɗan Kawu yake yi sai san barka. Da haka ina gaya maka, lokaci ne yanzu na a fito, wanda suka yi abin kirki su koma, wanda suka yi ba daidai ba a sutale su.